Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, duka a cikin wannan tattauna insha Allahu. Tunda a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya ga Barcelona, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko shakka babu za mu yi cikakken sharhi na musamman dangane da wannan wasa domin mu gane ta ina ne akalan wannan wasa zai sauya a wasan da Madrid za ta murza da Barcelona a filin wasan ta na Santiago Bernabeu a daidai wannan lokaci, duka a cikin wannan tattaunawa. Da za mu dubi waɗannan bayanai har ma da wasu bayanai da suka fito kan makomar ɗan wasa Kylian Mbappe, duka muna ɗauke da su a cikin wannan tattaunawa idan har ka kasance tare da ni a daidai wannan gabar. Amma kafin mu je ko ina, bari mu ba da haƙuri wa ilahirin mutane da suke bibiyan wannan shafi. Saboda a daren jiya akwai kuskuren da aka samu dangane da faifan bidiyon nan. Ƙwarai ku da gaske na wallafa na Turanci, a garin sai ta kan abubuwa in wallafa na Hausa, na je ne abin da na yi bidiyo ya ɓace, har yanzu ban gan shi ba, tsakanin da Allah kenan. Bidiyo ya tafi ya tafi ya tafi da tafiyarsa. Na ga wasu na korafi dangane da faifan bidiyo na Turanci da aka sanya da sauransu, kaman yau na fara wallafa faifan bidiyo na Turanci, saboda Allah ba ka fara ba yau, kuma wannan ba an yi shi ne a madadin Hausa ba, na yi na Turancin na yi na Hausa, a garin shiryo kan na Hausa ne na batar da shi. Kwarai kwa daga gaske, kuma da sharban ma da mai faifan bidiyon Turanci, saboda Allah a wannan shafin ma guda uku kawai na taɓa wallafa faifan bidiyon Turanci. Yau masu korafi ku kwantar da hankalinku, do Allah do Annabi, babu abin da ya faru kuma babu abin da ya canja. Hausan ne ta kama inda take, kuma da ita za mu ci gaba da ba da wuta kamar yadda muka saba an Allah da a wannan shafi, ko shakka babu. Yawwa, a kwantar na go suna bayyana bacin ransu 100% amma a kwantar, kowa ya kwantar da hankalinsa, muna tare insha Allahu, babu wani sauran tsoro, babu gudu kuma ba ja da baya, babu daga kafa akan totir insha Allahu. Kazalika a gefe guda a sansanin Real Madrid, sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ba da yekuwa na musamman. Ya ce in fito in yi yekuwa wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid mata domin ganin cewa sun fito kuma a samu wanda za su dinga takawa tare da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan shafi a sansanin Real Madrid din. Kwarai ku da gaske abin da sarkin yaki ya furta kenan. To in dai kin san ke magoyi kina goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne kuma kina bibiyan wannan shafi, to ki fito. Akwai sarautu da sarkin yaƙi ce ko mutane nawa suka fito mata da suke bibiyan wannan shafi, yana da sarauta bila adadin wanda zai danka musu domin ganin cewa sun taka tare da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. A yanzu kan ba wanda bashi da lambar wayana, ko dai bari in sake saka kawai saboda gudun kar a dinga samun bayani bayani haka. Lambar waya na gashi na, inda kin san kina goyon bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kawai ki tuntube ni. Kwarai kwa da gaske zan ajiye wa sarkin yaƙi sai ya san yana za a yi naɗa miki rawani kawai a wuce wajen. Ba wani ɓata lokaci insha Allahu a daidai wannan kabar. Kazalika idan muka tsallake waɗannan bayanai ko ji kafin mu bar Real Madrid da Liverpool, tunda na ga sarauniyar Liverpool kuka saka a gaba. Akwai Najib Sufi daga Kwantagora shi ma wanda ya lalube ni, wai sun yi ma'aji wa sarauniyar Liverpool, idan Liverpool ta gagara za ta koma Real Madrid, akwai masauki da suka ajiye mata a Kwantagora kaza. Ku ƙyale sarauniyar Liverpool, don Allah do Annabi ta sha iska. Yawa Jamila Muhammad, do Allah su rabu da ke ki sha iska. Yawa kuma yanzu dama kamar da na faɗa muna yajin aiki shashayi yanzu tunda aka doke Liverpool a gasar cin kofin Europa, sai mun yi kwana uku. Jiya ne na biyu na uku, to daga yau kenan gobe yau akwai aiki a gabana na sani saboda faifan bidiyon da za a yi dogon sharhi ne. Yau amma duk da haka na danna zuciya na haƙura, babu wani shayin da za a sha. Sardaunar Real Madrid din kana jina da kai nake, babu shayin da za a sha saboda Liverpool ta fita daga gasar cin kofin Europa, kuma na ce sai an yi uku tukunna zan sha wannan shayi. Yau sai ai bayan kwana uku rigis kafin da shan shayi bayan an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool daga gasar cin kofin Europa. Sardaunar Real Madrid da kai nake kana jina. Yawa in ka ji bayanin ka san da kai nake 100% kuma babu wani tsoro, babu kudu kuma ba ja da baya. Yawa ni ne zan ji jiki na sani, amma a haka zan je, ba wani sauran ɓata lokaci insha Allah. Kai mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana cikin tattaunawar kai tsaye, amma kafin sannan don Allah ku tsaya, ai haƙuri. Yawa ai haƙuri, mutumi na zai aure. Yawa sai maji daɗin Real Madrid manya zai aure, ga katin aure ya bawa ilahirin mutane da suke bibiyan wannan shafi na Kurra. Na ga tura a group na WhatsApp ɗin Kurra, ya tura kowa da kowa, duk ilahirin mutane da suke bibiyan wannan shafi wanda suke Katsina ko ma ba daga Katsina ba. Kwarai da gaske ka dangana ya tabbata cewa an ɗaura wannan aure da kai, saboda manya fa yanzu kan zai fita daga sahun su Buhari Lawa. Yawa manya yanzu ya riga an yaye shi, saura kiris jifan yara. Farkon wata mai kama watan Mayu a nan za a ɗaure manya, duk da cewar Manchester United ba ta yi ƙoƙari ba a wannan kakar, amma dai shi akalla yana da abin da zai ɗan rarrashi kansa.
Yawan an tashi a wasan, tunda na ga mai ɗakin nasa yanzu tana bibiyan ƙwallon kafa, ta san abubuwa. In an karkare kakan wasa Manchester United ba su ci komai ba, sai ta baka haƙuri. Sai ta baka haƙuri ta dan lallaba ka. Shikenan, tunda yanzu ka riga ka fita a sahun su Buhari Lawan da dai sauransu, ba sai an faɗi suna ba, kawai a bar shi haka, tunda shi Buhari Lawan shine shugaban mu gaba ɗaya. Yawa in aka faɗi sunansa kaɗai ya ishe mu duka. Yawa duk zai tare mana koma menene, duk wani tashin hankali, duk in dai shugaban mu gaba Real Madrid, shugaban goraye yana nan, zai tare mana gaba ɗayan Allah ya da. Manya muna maka addu'a, Allah ya sanya alheri, Allah kuma ya ba da zaman lafiya, kuma insha Allah mu ma za mu dage. Yawa mu je wannan biki a ɗaura auren nan da mu akan idan mu, mu shaida cewa kai ango ne in Allah ya yarda. Na maka wannan alƙawarin dama tun da daɗe ba, insha Allah da ni za a yi wannan aure a wato jihar Katsina a ranar 4 ga watan Mayu shekara ta 2024. Mu shiga cikin tattaunawar, duk da Manchester United ba ta ƙoƙari, amma ba shi zai hana mu yin magana ta ba. Akwai bayani dangane da karawarsu a gasar cin kofin FA da Coventry, amma kafin sannan mu yi maganar waɗanda suka shiga wasan ƙarshe a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila bayan ta doke abokiyar karawanta na Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi. Dan wasa Bernardo Silva na Manchester City shine ya zura wannan ƙwallo mai muhimmanci, kuma ƙungiyar ta Manchester City ya zama da cewa ta tsallake ta kuma shiga zagaye na gaba a wannan wasa. Karawansu da Real Madrid ya kasance wasa da aka fafata shi na tsawon lokaci mintuna 120 ake lissafi, wanda idan ka kalli wannan wasa zaka ga a tattare da 'yan wasan Manchester City akwai gwagwarmaya tare da gajiya da suka ɗauko daga wannan wasa suka kawo shi. Dan baya da aka tashi daga wannan wasa, shi ma karan kansa Pep Guardiola abin ya ɗaure masa kai, ce wallahi bai san ma ta ina 'yan wasansa suka samu wannan ƙarfi suka aiki a wannan wasan ba. Ya ba da misali da Kyle Walker da suka dinga guje-guje da su Mykhailo Mudryk a wani mataki da kuma Nicolas Jackson. Yace duk wannan abin ya bashi mamaki, ba zai iya bayanin ta ya aka yi Manchester City ta sha a wannan wasa ta kuma tsallake har ta shiga wasan ƙarshe ba. Saboda abin ya matuƙar bashi mamaki irin rawar da 'yan wasan suka taka a wannan wasa, ko shakka babu. Tabbas sun taka wasa, ba irin rawar da kake tsammanin Manchester City tana taka ba ne a wato ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola ko 'yan wasannin da suka gabata a wannan kakar. Amma tawagar 'yan wasan, rawar da suka taka rawa ne wanda suke buƙatar nasara kuma suka same shi. Dama haka ake son an zo irin wannan mataki, akwai gajiya, an buga ƙwallo da yawa, gwagwarmaya ta yi yawa, to sai a dage kawai a samu sakamako. An samu sakamako shikenan, magana ta riga da ta ƙare, tunda wasan kusa da na ƙarshe ne, ba wani abu da ya rage. Amma kafin sannan, kafin wannan ƙwallo da Bernardo Silva ya zira, Mallam, Chelsea ta mamaye wannan wasa, mun magana ta gaskiya. Chelsea ta kasance ƙungiyar da ta fi taka rawa a wannan wasa, ko shakka babu. Yawwa, dan a wasan Madrid zaka ce Madrid ita ta sha wuya a wannan wasa, City ta mamaye wannan wasan, kuma inda City ta shiga zagaye na gaba ba za a yi korafi ba, saboda zaka iya cewa ta cancanci ta shiga saboda irin rawar da ta taka a wannan wasa. Amma a wannan karin sai abin ya sauya. Idan da Chelsea ne ta shiga babu korafi ita ma saboda rawar da ta taka a wannan wasa. Kwarai ko da gaske, dan gaskiya 'yan wasan ta sun yi ƙoƙari, su ƙofa masu Enzo Fernandez duka, amma ka san wani dan shirme ne Kwafsa wanda yake shafa fenti a kansa na ya ja ɗauki fentin Chelsea ya maka a kansa, wai shi dan wasan gaba, fi sabilillahi, Nicolas Jackson ɗin nan. Da zan yi dan na ƙoƙarin alakanta shi da Michael Jackson, amma Michael Jackson lokacin da yake da rai rawar da ya taka ne yasa aka san shi a duniya, ba shirmen da yake ba. Yawa dan lokacin kan in dai wai maganan ai waƙa ne a taka rawa sosai ma kuwa Michael Jackson baya shi a zamanin sa sosai ma kuwa, amma wannan Nicolas Jackson din, kai malam, kai malam, abin dai da sauƙi, musamman wannan ƙwallon da Enzo Fernandez ne yana ga bashi daga buhu sai tukunya fa, daga shi zai mai tsararraka ya je tafi wani duniya na daban. Abubakar Umar ɗin kanki ya kira ni yana ƙoƙarin ya korafi, ni bana kusa da wayana, sai ji aje min sako a WhatsApp. Da na saurari faifayen bayanin nasa gabaki ɗaya, kawai shi yana ƙoƙarin ya ɗora wa Pochettino laifi ne dama kamar yadda ya saba, ba wani abu ba. Shikenan kullun dama maganarsa kenan, shi Pochettino yayi kaza, Pochettino ya ce kaza, Pochettino ya zagi wani, Pochettino haka dai kullun maganar yake dama shi kam. Kawai shine bayani. Amma dai a wannan wasa daman Nicolas Jackson baka saka ɗora laifi na minti guda akan Pochettino ba, kuma irin yanayin salon da ya amfani da shi tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kawai dai 'yan wasa ba su yi amfani da damar su yadda ya dace ba ne kawai shikenan. Amma dai shi kam ya iya nasa daga togar 'yan wasa da ya ɗiba, ni dai a nawa ganin, da kuma 'yan wasan yadda suka buga wasan, irin salon da ya amfani da shi, komai dai a wannan wasa gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kawai Jackson ne ɗan shirme ya je ta shirmensa, shikenan a ƙarshe aka tashi an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci. Amma ka san me, akwai furucin da shi ma Pochettino a ƙarshe bayan ƙarƙare wannan wasa inda yake tambaya me amfanin na'urar VR. Ni ma yana tare da shi. Da Allah na ba ku ga mun yan Manchester City nan ko kun je kun biya kuɗi ne kan ba mu sani ba. Ina a wasu da Abdullahi Bulala, ku zo ku warware mana wannan ba'asin.
Ta ina ne ya zama da cewa wannan bugun tazara da Cole Palmer ya buga ta bugi hannun Jack Grealish ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne? Saboda Allah, wannan fa ya kamata a bincika. Kuma ma da ta bugi hannun sa ta fita, ko bugun kusurwa ba a bawa Chelsea ba. Ba bugun da kasi mai tsaron gida, ba bugun kusurwa. Yawwa, ya kamata a binciki lamarin Manchester City nan gaskiya. Dan ba gaskiya lamarin su ko na minti guda. Dan gaskiya akwai damuwa wannan kan bugun dan hannun duka. In ka kalli yan wasan, ga hoton ai kana gani yan wasan kowa, Kevin De Bruyne da Julian Alvarez, kowa ya ɓoye hannunsa a jikinsa. Amma shi kuma Jack Grealish ya buɗe hannunsa kuma ya samu isasshen lokaci da ya kamata a ce shi ma ya ɗinke hannayensa a jikinsa, amma yake ƙwallon ta bugi hannunsa ta fita. Alƙalin wasa ya ba da bugun kusu, ya ba da goal kick a turanci, tunda kwana ya kamata dama a bayar. Kawai sai aka zo aka ji ƙwallo mai tsaron raga ɗirka ta, aka ci gaba da buga wasa. Babu gaskiya wannan lamari ko na minti guda. Furucin Pochettino gaskiya ne, gaskiya ne. Kawai shikenan, an cuci Chelsea dai wannan bugun da kace mai tsaron gidan ƙwarai da gaske. Amma dama haka abin yake, wani lokaci in an cuce ka sai ya zama da damuwa saboda kai aka cuta, wani lokaci kai za a cuci wani kuma a ɗora ka a kansa, duk yana iya faruwa. Amma dai irin wannan mataki, wannan wasa mai muhimmanci, wasan kusa da na ƙarshe a gasa irin ta FA, bai kamata a ce ana tafka irin wannan kuskure ba. Kwarai ko da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ko shakka babu. Tawagar 'yan wasan Manchester City, Pep Guardiola, ni ban ga amfanin ma saka 'yan wasan na farko da ma ya dan sauya ƙungiyar, ya dan girgije, ya dan tankaɗe, ya rere, ya ba da hutu wasu, tunda 'yan wasan da suka shigo daga benci ne suka ƙoƙari har suka samu wannan nasara. Kaga Doku ai tun da ya shiga a can ya jirkita su da sasi lissafi har ya bugo wannan ƙwallon da Bruyne ya saro ta Jack Grealish, mai sunan shi Bernardo Silva ya kara wannan ƙwallo a zare. Sosai da ya hutar da su kawai. Akwai wasanni da yawa da ke tafi a gaban sa yanzu, kuna maganan wasa bakwai in ka hada da wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA, tun da shida suna nan kwantai suna jiran sa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babu wani hanzari, abin da sauƙi gare sosai ma kuwa. Kuma a ɓangaren Chelsea, bayan an tashi a wannan wasa, na ga Thiago Silva yana ta kuka saboda tsabaragen takaicin rashin nasara a irin wannan wasa. A bayansa ba, in ka kalli faifan bidiyo a bayansa, wannan mai sunan shi Noni Madueke yake kawai suna labari da Jack Grealish yana dariya. Ƴan ƙwallon zamani kenan, ina ga maka. Ƴan kwasu ba ruwan su, kuɗin su zai shiga asusun su shikenan, a ci su da kar a ci duk bai dame su ba. Ƴan ƙwallon zamani ba zuciya ƙwarai da gaske, ba su ma damu ba, hankalin su ma su wannan ba duk ba damuwar su ba ne. To Allah dai kyauta. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, ko in ce yadda wasan ƙarshe zai kasance a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Kai ku tsaya mu gama da Manchester United gaba ɗaya, muka gama da FA kawai mun gama da shi, sai mu shiga gasar Premier, nan ma mu yi Arsenal da Liverpool shikenan, sai mu tsallake ta kawai mu je gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mai shahi kar Real Madrid da Barcelona in tattare na yana in tafi. Kwarai ko da gaske, dan abin da yawa fa ina gama, billahi lazi da yawa, ni kaɗai na san me na kwaso. A gasar cin kofin FA, wasan kusa da na ƙarshe na biyu da za a fafata a wannan gasa domin a samu tabbacin jerin ƙungiyoyi guda biyu da za su buga wasan ƙarshe a wannan gasa shine karawar Coventry da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Manchester United kafin wannan wasa akwai gwagwarmayar raunukan 'yan wasa, babu 'yan wasan baya fanna gama. Willy Kambwala ya samu rauni. Ya tabbata cewar Mason Mount shi ma babu shi. Na ga magoya bayan Manchester United a shafin X suna ta ƙorafi wai Mason Mount da koma Chelsea daga baya kenan. Ga shi ma Sofyan Amrabat ya tafi rauni, babu su. To tsakiyar fili a nan ne ake tunanin za a ɗauki Casemiro ya buga tare da Harry Maguire ɓangaren tsaron baya a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry. Dan akwai damuwa a sansanin Manchester United gaskiya. Ranar Lahadi shine zai kasance ranar da Erik ten Hag ya cika shekaru 2 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Gwagwarmaya na yau daban, na gobe daban, tashin hankalin yau daban, na gobe daban, kwanciyar hankali kam babu shi musamman a wannan kakar. Kakar da ta gabata zaka iya kallo ka ce akwai abubuwa masu kyau da ƙungiyar su manya, su IB, su Maharazu mutanen Manchester United da su Mahmud Garba suka yi wanda zaka ce ya gamsar. Amma a wannan kakar ƙungiyar Gambo Umar wanda ya gudu ya koma Liverpool, gaskiya akwai damuwa. Dan musamman idan ka dubi sakamakon wasanni, babu wani abu da zaka gani mai kyau tattare da shi sai dai gwagwarmaya kawai. Ja za ka yi ta gani ta ko'ina. Ƙwarai ku da gaske, sai dai kaga canjin ka ga rashin nasara, nasarorin ba su da wani yawan kirki gaskiya. To wannan ya sanya Erik ten Hag a cikin mataki na matsin lamba ko shakka babu kan wannan aiki. Mun ji furucin Gary Neville, tsohon ɗan wasan Manchester United, da ya ba da bayanin cewa ƙungiyar a wannan kakar makomar Erik ten Hag ta karkare ne gabaki ɗaya a kan gasar cin kofin FA.
Dole ne ya kawo wannan gasa domin ganin cewar ya tsira da mutuncinsa, ya kwato kansa daga hannun iyalin, ko in ce daga hannun Sir Jim Ratcliffe da yake shirin yanke hukunci kan makomarsa, tare da su Dan Ashworth idan ya shigo ƙungiyar, Omar Berrada da kuma Jason Wilcox, wanda yanzu kan ƙungiyar ta Manchester United ta tabbatar a hukumance cewa Jason Wilcox mallakin ta ne. Southampton ta ba da ba'asi nata ita ma nata ɓangaren cewa tabbas Wilcox ya dangana Manchester United, kuma shi zai kama aiki ne ma yanzu yanzu, ba wai zai jira irin ta su Omar Berrada sai ƙarshen kaka, a yanzu ne kawai. Ya riga ya shiga aiki a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United bayan sau shekarsa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton. To irin kamun da suka kenan, wuta wuta suke so zo kama aiki a cikin ƙungiyar. Amma Wilcox ba zai buga ƙwallo ba a ranar Lahadi da Coventry. Wilcox babu abin da zai iya tallafa Manchester United da shi iyakaci aikinsa da su Jim Ratcliffe ya bashi a cikin wato ɓangaren ayyuka a cikin ƙungiyar ta Manchester United, musamman ɓangaren cefano ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Dole ne wannan ƙungiya ta Coventry Town ta sanya alamar tambaya kan al'amarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Za ta jirkita lissafi ko shakka babu, musamman idan United ta kuskura rena ta a wannan wasa. Akwai abubuwa da dama da suka mamaye wannan wasa wanda dole ta na ga tabbatar da cewa Duku ya digirin kungiyarsa ta samu nasara ta kuma tsira da mutuncinta a wannan wasa gaskiya. Dole ne su jajirce, amma maganar raunukan 'yan wasan nan ya dan bani tsoro kaɗan. In ka kalli lamarin ƙungiyar ta Manchester United, Casemiro da Harry Maguire ne fa kawai. Aaron Wan-Bissaka da Diogo Dalot gefe da gefe dole. Tsakiyar fili suwaye da suwaye bisa. Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes da Scott McTominay kenan, Marcus Rashford, Alejandro Garnacho ko Anthony duk su ne za su buga ƙungiyar ta Manchester United da Rasmus Højlund. Akwai damuwa, sarkin yaƙin Manchester United, ba ka dinga turo min adduna a shafin WhatsApp muna magana da ku ko kuna turo min kayan yaki kai da ba. A'a, yanzu ne lokacin aiki yake, in ba za ku tura Coventry kayan yaƙin nan ba duk aikin banza ne in gaya muku. Bari mu jira mu ga wasan naku yadda zai kasance, amma ni na san akwai damuwa gaskiya. Akwai damuwa sosai dangane da wannan wasa da za ku murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Coventry a daidai wannan lokaci, duka dai a gasar da cin kofin FA, wasan kusa da na ƙarshe da jerin ƙungiyoyin guda biyu, United da ƙungiyar ta Coventry, za su tunkari junansu a gasar ta cin kofin FA a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance 100% a daidai wannan gabar wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA. Za a samu tabbacin ƙungiyar ta fi sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da suka shiga wasan ƙarshe a gasar da cin kofin FA. Allah ya kai mu Lahadi mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya wannan matakin, mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mu shiga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin mu sauya shiga mu koma gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda a nan gam akwai gagarumin wasa da za a murza, wasan hamayya na El Clasico tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal sun mai da martani ne ta hanyar da ya dace a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da duk gwagwarmayar da suka fuskanta a wannan kakar. Kwarai ku da gaske, na shiga shafin WhatsApp na Arsenal kam yau. A hutun rabin lokaci sai na ji furucin Mudassir Muktar, mutanen ƙungiyar ta Arsenal, da yake cewa kai, Arsenal ba sa buga irin ƙwallon da yake so. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf sai daga baya zo yana ƙoƙarin kare ƙungiyar, amma Mudassir Muktar, idan ka kwantar da hankalinka, wannan ƙungiya ne wanda ta kasance ta fuskanci ƙalubale na musamman a wannan mako da muka karkare gaskiya. Duka a hannun Aston Villa, duka a hannun Bayern Munich, duka aka kore su a gasar cin kofin zakaru, da kuma fafutukar su neman lashe gasar ajin Premier aka musu wani gagarumin naushi wanda ya tabbata cewar an rataye raya ma a wani mataki gaskiya. To bayani na gaskiya guda ɗaya wannan mataki shine, idan ka dubi lamarin dama sakamako a irin wannan mataki shine abin da ake so, ba wai rawar da ƙungiya za ta taka ba. Na ji wani a cikin group na ko yana korafin cewa wai akwai dan wasan gaba da kuke buƙatar cefanowa, baka ƙoƙarin zura ƙwallo kaza kaza. Ni wannan din laifin Arteta ne. Arteta ne ya jawo, shine yake ta amfani da wannan Jesus din yadda ka san wani yayansa ne ko kaninsa ne ko kanin babansa ne sai Allah. Ban san me yake gani tattare da Jesus ɗin nan, aikin banza ne ba. Duk da shi je aka ta damba da shi akwatin yaji ne 18 ya fito da ƙwallo, Trossard ya maki ta shiga zare. Mallam ya kai ƙwallo a wajen Trossard. Trossard ya sha ball mai mugun kyau ina gama. Wannan kan kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan matakin. Ya ɗan lashe ta ne kawai ce mata kiji shiga. Kawai take ta bugi turke ta faɗa. Shikenan. Abin da ake buƙata kenan dama. Ba wani kyale-kyale ko haniya ba. Ai kaga shi kansa a titan yanzu da ya rusuna ya ajiye Martinelli nasa ya saka Trossard ɗin da nake ta so a saka. Ni Trossard shine dan ƙwallo na Arsenal. Kuma yanzu kungiyoyi sun fara fahimtar yadda za su dinga kulle Bukayo Saka in gama gaskiya. Kaga karawansu da Aston Villa, Saka ɗaure shi aka yi. Ya an kulle shi kirif, ga wasansu da Bayern mutum biyu ne suke bin sa a wannan wasa. Ga kuma wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Wolves wanda aka samu mutum ɗaya Wanda ya manne wa Bukayo Saka ya hana shi wani tasiri a wannan wasa gabaki ɗaya. Sun fara fahimta dole ne Saka shi ma ya jajirce wajen ganin cewa ya dinga shigo da kansa cikin wasanni da Arsenal take murza, saboda yanzu kowa ya riga ya san hatsarin dan wasan. Akwai gajiya ko shakka babu, amma dole ne ya ƙara ɗame ɗamara wajen ganin cewa ya taka rawa wa Arsenal. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci tabbas sun dage sun ɗaura ɗamara wajen ganin cewa sun baka abin da kake buƙata, musamman idan aka zo ga maganar rashin lafiya ko shakka babu. In dai kana fama da wata matsalar rashin lafiya ne, ka je wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi magunguna masu nagarta, magunguna masu tasiri, magunguna masu inganci ko shakka babu, musamman maganin sa na Mi'aniyu, wanda magani ne da yake kawo sauƙi wajen matsaloli da dama. Maganin yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ta kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Salimi Ani ko shakka babu. Mutane da dama a faɗin duniya sun yi amfani da wannan magani, mutane da dama a faɗin duniya sun tabbatar da nagartan wannan magani, sun tabbatar da tasirinsa, har ma suka bayyana cewa yana magani fiye da jerin cututtuka da aka lissafo a daidai wannan lokaci, saboda tsabaragen nagarta da kuma amfani mai kyau a jikin mutane. Akwai maganin a Red Lion a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda in dai wai damuwarka matsalan ƙarfin gaba ne kuma kana namiji, ka mallaki wannan magani. Magani ne ƙarfin maza, zai tallafa maka 100% wajen ganin cewa ka samu sakamakon da kake buƙata, zai baka abin da kake so a daidai lokacin da ya dace. Wannan magani da kake gani na Red Lion, saboda nagartansa da kuma tasiri tare da inganci da ke ɗauke da shi ko shakka babu. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai maganin hawan jini ne malam, akwai bayanai, kuma idan ka je kai bayani insha Allahu tabbas zaka samu abin da kake buƙata dangane da wannan wato magani na hawan jini. In dai hawan jini ne matsalanka, ga sauƙi ya samu, magani ya samu a daidai wannan lokaci. Akwai maganin cutar kansa 100% a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Magani ne na cutar kansa zuriyan. In dai cutar kansa kake fama da shi, ka je wannan shago ka ce tabbas kansa ne da kai, a baka wannan magani, in Allah da zai tallafa ma. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma nagarta gare ga tasiri gama. In dai har ka je ka karɓi wannan magani, tabbas zai tallafa maka, zai kuma yi maka amfani 100% wajen maganin ciwon koda. Ga maganin cutar ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In wai kana fama da cutar ulcer ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka karɓi wannan magani nasa na cutar ulcer. In Allah ya yarda za ka zo kai godiya saboda rawar da zai taka ma wajen ganin ciwon kamar guri. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai zaka iya lalubar sa akan 080 ne 2530724 kamar yadda kake gani, da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi da zaka iya lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu magungunan su masu nagarta, magungunan su masu tasiri, magungunan su masu amfani ko shakka babu, wanda za su taka ma rawa. Basir kake fama da shi ɗan Kano mane ko mai tsiro? Shin kana fama ne da cutar ƙyanda ko kuma asma? Duka ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Idan ka lalube su akan wannan lambar waya da kake gani, tabbas hakan zai taimaka ma domin ganin ciwon ka samu lafiya mai nagarta. Mu tsallake waɗannan bayanai amma mu makale a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ibrahim Usman ya kira ni karan farko, hankali na yana kan wasan su lokacin. Yawa tun baya da Bayern Munich ta doke su, tun baya da Aston Villa ta doke su, bayan da Aston Villa ta doke su ya kira ni ranar Laraba da za su tunkari Bayern Munich. Ya gama baki zaka ji ya kira ka ce hello, mu yan Arsenal kunya gare mu ba tsoro ba. Ban sani ba ko a karawa da bayan din kunyan nisa suka ƙyale bayan suka duke saboda suna ganin kamar bayan din tafi buƙatar shiga wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Ni ban sani ba ƙwarai ko da gaske, amma dai sun fita ka. Amma wannan nasara tabbas ya kasance nasara mai matuƙar muhimmanci wa tawagar Mikel Arteta 100%, don nasara ne mai matuƙar muhimmanci. Sun mai da martani ta hanyar da ya dace. Fafutukar su na neman lashe wannan kofi yana nan akan gaba, kuma dama shine abin da Mikel Arteta yake mafarki a shirin da suka yi na tunkaran wannan wasa. Da tun a ƙarshen makon da ya gabata yake maganin cewa za su mai da martani, za su mai da martani, za su mai da martani, kuma gashi sun maida a daidai wannan lokaci. Tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sai dai mu ce kawai za mu jira mu ga rawar da za su ci gaba da takawa a 'yan kwanaki masu zuwa a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kwarai ko da gaske Liverpool za ta tunkari Fulham a wasan da za su murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sarauniyar Liverpool a dage a samu nasara wannan wasan dan gobe yawa ranar Lahadi ko in ce yau Asabar shine ranar da kwanakin zaman makokinmu na rashin nasara a gasar cin kofin Europa zai kare. In aka za ta take doke ku kwana uku ne kuma duba shan shayi. To da Allah da Annabi ku dage, dan yanzu ma baka san irin gugurmin da na shiga ba dangane da maganar rashin shayi dan yana taimakawa.
Amma bayan da za a sha shayin nan saboda zaman makoki ake gaskiya. Ba wanda kuma sai sauya mun wannan hukuncin da nake bayani na gaskiya kenan. Na ma faɗa. Yawwa, Sardaunan Real Madrid ma da yake tafarkin sa yana tukus hayaniya, kallon sa kawai nake har yanzu ba abin da yake to. Sai dai yanzu kawai same da safe ta jawabi jawabin sa sai dai in ji shi shikenan. Yawa, amma dai wannan karawa da Fulham muna matuƙar buƙatar nasara. Duk da cewar alƙalimar ƙididdiga sun tabbatar fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool akwai damuwa maganar zira ƙwallaye. Dan ka san ƙwallaye uku kacal suka zira a wasanni huɗu da suka gabata ba. Kuma a waɗannan ƙwallaye uku gaba ɗaya ƙwallo ɗaya ne aka zira ba a bugun da sai mai tsaron gida ba. Yawa, wannan ƙwallo da ɗan wasa Luis Diaz ya zira a ragar su Idris mutanen Manchester United shine kawai ƙwallo guda ɗaya da aka zira a ragan ƙungiyar ƙwallo da Liverpool ta zira a ragan abokan karawa wanda ya kasance ba bugun da kasi mai tsaron gida ba, wanda wannan dole ne ya saka damuwa a cikin zukatan magoya bayan Liverpool har ma da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Jurgen Klopp a daidai wannan lokaci da ƙungiyar take shirin tunkaran Fulham da misalin ƙarfe 3:30, 4:30 ka afuwan agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. Fulham kuma tana ƙoƙari a gida fa. Billahi lazi suna ƙoƙari a gida don ƙwallaye 13 kacal aka zira musu a wasanni 15 a filin wasan su. Kuma gashi Andreas Pereira yana ƙoƙari yana kan ganiyarsa. Akwai damuwa ina gama akwai dole ne Liverpool ta dage ta samu nasara a wannan wasa tsakani da Allah kenan. Amma bari mu ga yadda wasan zai kasance ko shakka babu. Dan rashin maganar zira ƙwallo shine damuwar Liverpool. Kaga irin gwagwarmayar da su Salah suke a gaban raga, kaga su Darwin Núñez dama shi kam shugaban bari yayi barin damammaki a gasar ajin Premier manya guda 25. Babu wanda ya kai shi, ya fi kowa barin manyan damammaki a wannan gasa. Duk da na ga akwai sauran 'yan wasan Liverpool irin su Diogo Jota da su Muhammad Salah, amma nasu bai kai na Darwin Núñez muni ba. To da Allah da Annabi ku dage. Yau wannan wasa muna buƙatar nasara 100% a cikin sa. Ba wani ƙofa da muke da shi na ƙara tafka kuskure yanzu a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda fa Manchester City hankalinta ya karkata guri guda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal hankalinta ya karkata guri guda. Dole ne Jurgen Klopp ya dage kamar yadda ya faɗa zai watsa duk abin da yake da shi, ya ɗauki alƙawarin cewa ya lashe takobin cewa zai yi duk mai yiwuwa, zai ɗauki duk abin da yake da shi ya wurga a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila domin ganin cewa Liverpool ta fito da wannan gasa. Yawa, an kuka ci kofin nan akwai biki na musamman gaskiya da za a yi, dole ne. Yawa, dole su Alƙasim su san yadda za a yi, dole ne su Jamil B Adam wanda shi ma yanzu ya daina kira na a waya saboda gwagwarmaya da suke yi. Kwarai ko da gaske bari ku jira mu ga wasan yadda zai kasance. Arsenal ta hau saman teburi, daman ku ne ku dan kaɗo Manchester City ku ba ku dan hau ko na biyu ne kafin su buga kwantan su da suke da shi, wanda sai ana jajiberin gasar daga karkare gasar ajin Premier za su buga wasan su na biyun ƙarshen nan. Sai an zo gab da gab kafin su buga da Tottenham, wanda daga nan ne za mu sani shin cewa City za ta tafi da wannan kofi gida ko a'a. Idan har kun ƙara dagewa fa kenan. Kawai shine Allah kai mu wannan wasa mu ga inda lamarin zai kasance. Kai mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya mu dangana filin wasa na Santiago Bernabeu, karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Shugaban magoya bayan Real Madrid fa dan na bashi labari ba da lawan na bashi labari wai ga abin da ya faru ban wallafa bidiyo ba, ya saka ni a gaba, ya saka ni a gaba, ya ta surutu, ya ta surutu, nace na shiga abu. Ka ji jawaban da ya ta yi na fi sabilillahi. Amma ba damuwa, ni ne mai laifi, ni na jawo saboda kawai na ɗan yi wani kuskure kaɗan shikenan. Bari zai yi shiru da baki na, akwai abin da nake so in faɗa amma ya manta kawai a wuce wajen a bar shi. Ƙwarai ko da gaske. A sansanin Real Madrid wannan karawa da Barcelona ya kasance wasa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta mai da hankali a kansa 100%. Abdullahi Isa Malumfashi wai ne kan za ku iya kuwa? Dan togar 'yan wasan Real Madrid an tabbatar da cewar sun kagu a buga wannan wasa. Suna buƙatar a buga wannan wasa saboda suna tunanin doke Barcelona shine zai ba su dama su buɗe tazarar maki 11 a saman teburi, wanda haka yake kuma wannan tazarar maki 11 zai tabbatar da cewar sun lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To wannan nasara suna ganin zai ba su dama ne su mai da hankalinsu 100% nan da kwanaki masu 10 masu zuwa akan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kamar yadda Carlo Ancelotti da tawagar 'yan wasan su suke lissafi a daidai wannan lokaci. Kisa suka samu sabon ƙwarin gwiwa duk da mintuna 120 da suka shafe suna murza leda a karawa da Manchester City, wannan bai dame su ba ko na minti guda, hankalinsu yana kan wannan babban wasa ne kawai da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real da Barcelona kai afuwa. To wannan wasa wasa ne fa wanda zai zo ba tare da wasa ba ko shakka babu. Dan za a ɗebi 'yan kallo a cikin su tare da ba ta kashi da kuma yin kare jini biri jini. Saboda a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ta Real Madrid take lissafin buɗe tazarar maki 11, Barcelona ita ma tana lissafin ɗinke tazaran ya koma tazarar maki 5. Kuma Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan Barcelona shi da kansa ya bayyana cewa Tazaran maki 5 zai saka ƙungiyar a matakin da take buƙata wajen ganin cewa ta yi fafutukar neman lashe gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Tabbas kuma haka abin yake. Tazaran maki 5 ba wani abu ba ne da zaka gani ai da ka damu da shi idan har akwai wasanni da dama. Wasa biyu ne kawai. Ana maganan wasanni shida daga wannan wasan. To kaga abin har yanzu da ɗan sauransa a taƙaice gaskiya, musamman idan Barcelona ta yi nasara za ta buɗe abin ya dawo sabo. Amma akwai jan aiki a gaban su. Saboda filin wasa na Santiago Bernabeu ya kasance filin da ba a taɓa doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan kakar ba. Hasali ma ƙungiyar rashin nasara biyu gaba ɗaya ta a wannan kakar duka-duka a wasan da ta murza. Ɗaya a gasar La Liga, ɗaya a gasar cin kofin Copa del Rey, wanda ya tabbata cewa ƙungiyar ta adabo da wannan gasa a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Kaga ko akwai aiki a gaban ƙungiyar. Duk da cewar ita ma Barcelona tana ƙoƙari a wajen gida ko shakka babu. Saboda a wajen gida ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba a taɓa doke ta ba a wannan kakar ita ma. Wanda hakan ya sa ta kasance tana tafiya gab da gab da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki, inda ƙungiyar ta kwashi maki 33 cikin wasanni 15 a wasan da ta murza a wajen gida a daidai wannan lokaci. Barcelona dai kamar da ka sani ba a taɓa doke ta ba a cikin jerin wasanni ta murza tun daga watan Janairu zuwa yanzu a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Rashin nasarar su guda ɗaya shine a wannan kara da suka yi da PSG a wasa 14 da suka gabata. Ba na wayya ne kam. Santiago Bernabeu ba a taɓa doke Real Madrid ba, za ku iya ko ku yaya? Sarkin yaƙin Real Madrid ya riga lashe takobin cewar takobin sai yana waje da tintini. Ya sare kan Barcelona wasan da suka murza da PSG, ya sare kan Manchester City Talata da Laraba, har yanzu takobi na waje. In aka sare kan Barcelona shine za a yi bikin wanke wannan takobi a ranar Litinin. To za ku iya ko ku yaya ne kam? Ina tsalha mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wai yaya ne, akwai labari ko yaya? Yaro mai zamani kansa ya mutu tunda aka fara dukan Barcelona ke ta kira na a waya. Muna magana da shi daga lokacin asali din ne sai a hankali. Nura wai Lara ma sai sabanin waya kawai muke da shi, ya kira ni bai ɗauka ba in kira shi, haka dai ake ta saɓani. To da Allah kar ku yi saɓani a wannan karan. Saboda dan wasa Lamine Yamal shi da kansa ya fito ya bayyana cewa Barcelona za ta yi nasara da ci 3-1 wannan wasa. Kuma shi zai zira ƙwallo ɗaya. Ban goyi bayan wannan ba a ba kar ma a ci su ku zo ku neme ni. Ba ni na faɗa ba shi ya faɗa, kuma ba ruwana da abin da ya faɗa. Yawwa, ba abin da ya dame ni wannan shi ji gurin. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma Carlo Ancelotti ya yi ta bayanai dangane da wannan wasa. Amma shi ya bayyana cewa babu baki babu tsoro, suna jiran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a sansanin su wanda ba su taɓa shan kashi a wannan sansani ba a wannan kakar. Real Madrid tana jin zaranta a gasar La Liga ko mun ki ko mun so. Saboda wannan kakar babu wata ƙungiya da ta kai ta a wasanni 31 da aka murza. Ta yi nasara a 24 daga ciki, can shi da kacal tare da rashin nasara guda ɗaya tilo, inda ta zira ƙwallaye 67 ta kuma kwashi maki 78 tare da ta bari aka zira mata ƙwallaye 20 kacal a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, wanda babu wata ƙungiya da ta kai ta irin wannan ƙoƙari a gasar La Liga wajen tare gida da kuma zira ƙwallaye da kwasan maki gabaki ɗaya. Kisa take saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Kisa na gaya maka wannan wasan za a ɗebi 'yan kallo sosai a cikinsa. Kuma wannan ɓangaren tsaron bayan fa duk da raunin Eder Militao da David Alaba da Thibaut Courtois, wanda duk da suna nan buga wasa za su yi, duk da haka suka yi wannan ƙoƙarin. Antonio Rudiger kake ji mala. Rudiger taka rawa. Ina masu sarauta a Real Madrid, Ibrahim Dawakin da ka jakadan gida da waje kuma tirakin kungi, za ku iya ko yaya? Za mu zuba ido mu gani me kwai Galadimar Real Madrid ya ake ciki ne. Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid akwai labari kuwa ƙwarai ku da gaske. Ina Jamilu Lukuru, ai za ku iya ko koya ne ni kam? Kar ka hakura fa kamar yadda ka hakura tun da Luka Modric ya bar bugun da ka sai mai tsaron gida a wannan wasa da kuka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a gasar cin kofin zakon. Ya ne kamar Yarima Real Madrid wanda ya bayyana cewa shi ma shiga cikin damuwa har ya kashe talabijin ɗinsa ya shiga ɗaki ya kwanta. Za ku iya koya ne kam? Wannan wasa fa za a yi ba ta kashi a cikin sa 100%. Abdullahi AY Zango na san akwai kati da ya sanya na wanda ya faɗi sakamakon wannan wasa yadda zai kasance. Ku gama faɗa, na san ba wanda zai ci. Ni na sani an samu mutum 300 ma da suka yi furucin cewa ga yadda sakamakon wasa zai kasance, guda biyu kawai ba wanda ya samu nasara kan. Sai ka san ko wannan wasan ma akwai damuwa. Amma dai damuwa kan akwai shi a sansanin kowace ƙungiya na tunkaran manyan kungiyoyi guda biyu a wannan kakar wanda suka fi taka rawar gani a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Alhaji Abdul Kudus, akwai labari ko yaya? Alhaji Husaini Zangon Daura, Alhaji Hassan mutanen jihar Kaduna a kawo, za ku iya koya ni ne kam? Kwarai ku da gaske, bari mu zuba ido mu gani yadda abin zai kasance duk da furcin su sarkin yaƙi da su shugaban magoya baya Buhari Lawan. Buhari Lawan David Alab faifan biyu da Gana ta wallafa a shafinsa na Instagram na aikin da yake kawai na aiki ne na ganin cewa ya murmure.
Kwarai da gaske, wanda dama kowane dan wasa yana wannan aiki kafin ya samu nasarar dawowa fagen daga ya ci gaba da murzali da, amma kuma yana tafiya akan matakin da ya dace. Duk da a baya mun ji bayanin cewa samu koma baya, amma wannan koma baya an shawo kansa kuma yana ci gaba da aiki domin ganin cewa ya murmure a shirin tunkaran kakan wasa mai zuwa. Ka san yanzu abin gabaki ɗaya an samu sauyi sosai tattare da shi, saboda akwai magunguna, akwai kayan aiki wanda aka kawo wanda za su iya inganta yanayin raunin mutum, musamman ma wannan raunin gwiwa da ake samu na ACL, wanda idan ka same shi a da za ka yi jinyar shekara guda, yanzu wata 7 ne kawai za ka dawo, ba wani ma ɓata lokaci, saboda akwai kayan aiki, akwai magunguna, akwai kuma abubuwa da mutum zai aiki da su kamar yadda kaga David Alaba yana yi domin ganin cewa ya dawo a cikin wannan wata 7, kamar yadda Eder Militao ya dawo da kuma Jurrien Timber na Arsenal da shi ma Thibaut Courtois da ba dun gwagwarmayar da ya fuskanta ba zai iya murzali da a karawar Madrid da Manchester City. Amma lulin da yake ta da gida ba wanda ma yake maganar Thibaut Courtois, kowa ma ya manta da shi. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga yadda wannan wasan hamayyan El Clasico inda zai kasance tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ni a jikina na san su za su samu nasara, ina na san na ji a jikina, amma ba zan faɗa ba, saboda duk wanda suka samu nasara gobe yanzu in ce muku su ne dama, shikenan hankali na ma a kwance, asiri na ma a rufe. Ko kuka damu, ni ban damu ba, ba ma abin ni dai ku ƙwallo kar a je wasu su tare gida a ta kai hari. A na fi so a fito a ta hayaniya malam, a ta kai hari, a yi ba ta kashi, a yi kare jini buri jini, a yi hayaniya kawai. A ƙarshe mu samu abubuwan magana akai da yawa, a ba da jan kati, a yaƙi a nan, a haka dama El Clasico ke. David Alaba ya shirya, Dani Carvajal kai afuwan zai buga wannan wasa tare da Vinicius Junior, ba wani sauran dogon damuwa. Eder Militao Madrid tana lissafin amfani da shi a karawa da Bayern Munich. Zai dan samu mintuna a karawa da Barcelona da kuma Real Sociedad. Lissafin Carlo Ancelotti ya kare akan wannan dan wasa a karawar da za su yi da Bayern Munich ne a daidai wannan lokaci, inda Aurelien Tchouameni ana tunanin zai da cikin tawaga shi ma, amma a wani gurbi shine abin da ba sani ba, dan dai an bayyana cewa gurbin tsaron baya ba zai canja ba. Nacho nan da kake gani tare da Antonio Rudiger su za su ci gaba da aiki. To wataƙila tsakiyar fili za ta taɓa Eduardo Camavinga ne, kuma mun sani wannan shi zai ba da wuri wa Aurelien Tchouameni. Timoni ina gama dan kuɗi kenan ƙwarai ko da gaske. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da ma Barcelona a wannan wasa da za su murza. Mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid mu dangana PSG a daidai wannan lokaci a matakin da ake shirin karkare wasan gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. PSG tana lissafin cewa tana ƙoƙari na ganin cewa ta karkare gasar Ligue a wasan da za ta murza domin ta mai da hankalinta 100% akan karawa da Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG nazarin ta ya kare ne domin ganin cewa ta shirya tunkaran Borussia Dortmund, ba wani ɓata lokaci, ba wani tashin hankali, babu kuma wani digiri-digiri a daidai wannan lokaci a lissafin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. Kazalika shi ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mashahuran 'yan wasa amma ba mashahuran ɗan wasa a cikin tawagar ba, an bayyana cewa abin da ya sa Nasir Al-Khelaifi da tawagar PSG suka sa hali masa ya dawo cikin tawagar ƙungiyar a farkon kakar wasa ta bana shine dan wasan ya alƙawarin zai sabunta contract a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Ba wai maganar sa hali albashin sa ya ƙura ba ne, a'a, ya alƙawari sabon contract zai sanya hannu a kai. Amma da yake yana da wayo sai amfani da wayonsa. Ya ƙyale, sun ƙyale shi yana ƙwallo, amma kuma bayan nan sai je abin da ya faɗi inda zai je ko ya suka kulle yarjejeniyarsu da Madrid, bai ma ga kuwa bai daga baya kawai ga Al-Khelaifi cewa shi fa Madrid za shi. Al-Khelaifi ya ji takaicin wannan lamari, ya shiga cikin ɗimuwa da tunani kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa ɗan wasa Kylian Mbappe har yanzu suke ganin kamar ya ci amanan su a daidai wannan gabar da ɗan wasan ke dab da sauya shiƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta riga da ta kullu, ba wani abu da ya rage yanzu illa kawai a karkare kakar wasa ta bana shikenan dan wasan ya dangana ƙungiyar, duk da suna ganin cewa ya riga ya ci zarafin su kuma ya ci amanar su saboda kare alkawari da ya na wannan kontragi da suka shirya zai sanya hannu akai a ƙarshen kakar wasa ta bana. Dama ni ba ruwa na maganar dan wasa da ƙungiya, duk wanda ya samu daman cin zarafin dan uwansa ya ci, saboda kowa ya samu dama zai ci, ba tausayi da zai da su, kowa ba shi da tausayi. Yau magana ta gaskiya kenan, duk wanda ya samu damar sa yi iskancin sa ya tsiyarsa. Yau in damar sa ta wuce, yanzu kaga ya je Madrid suka wahalar da shi, shi ma zai yi nadama cika PSG nan da ban musu kaza ba, amma ya makara saboda ya riga da ya wuce. Mu tsallake waɗannan bayanai daga PSG mu karkare ta a Tottenham. Tottenham suna lissafin cewar murzale da a gasar cin kofin Europa zai tallafa ƙungiyar na ganin ta shirya tunkaran gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. 'Yan wasan cikin ƙungiyar suna ganin wannan ba'asi na murzale da a gasar cin kofin Europa da yake dab da tunkarin ƙungiyar a wannan mataki shine abin da ya kamata Kafin su san yadda yanayin wasanni suke a nahiyar Turai, sai su shirya tunkaran gasar cin kofin zakaru a kakan wasa na gaba ba mai zuwa ba. Shine bayani. Mutane a cikin ƙungiyar an bayyana cewa suna da imanin haka, amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, fafutukar samun wannan gurbi na biyar din yanzu ya zama aikin banza, saboda Arsenal, Liverpool da Manchester City duka sun yi adabo da wannan gasa, har ma da West Ham United. A gasar cin kofin Europa da gasar cin kofin Conference, Aston Villa ne kaɗai ta rage. Ƙasar Italiya a iya cewar ta cinye wannan gurbi, yanzu ita za ta samu ƙungiyoyi biyar. Kuma idan har ƙasar Italiya ɗaya daga cikin Atalanta ko Roma mai ƙari a na shida ya lashe gasar cin kofin Europa, shikenan fa ƙungiyoyi shida za mu samu a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa da ƙasar Italiya. Sun saka kansu a mataki mai kyau. Manchester United, Tottenham da Chelsea ko Newcastle da suke fafutukan cin wannan gurbi na biyar ɗin, aikin banza kuke yanzu kam. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.